أعوذ بالله، بسم الله، وصلى اللهم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن هو بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا جمعة 3 ga wata na Zulhijja, hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Sannan kuma muna 30 ga wata na Mayu. Muna roƙon Allah shi datar da mu daidai, ya kiyaye mu kuskure. A mun haɗu a wannan masallaci mai albarka da alkhairi, a kuma wa'innan kwanaki masu albarka da alkhairi, kwanaki 10 nan da Allah madaukakin sarki ya rantse da su, inda yake cewa wal fajri wa layalin ashirin. Allah ya rantse da ranaku guda 10. Idan Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da abu, idan ya kasance wannan abin akwai shi, Allah madaukakin sarki yana nuna mahimmancin shi ne. To wayannan kwanaki guda 10 da muke ciki akwai su, in haka Allah ya rantse da su yana nuna mana mahimmancin su ne. Da fatan za mu fa'idantu da su da aikin alkhairi, Allah ka ainihin karɓa mana. A tarayyarmu na yanzu, da yardan Ubangiji, za mu yi amfani da wannan dama mu tunasar da junanmu akan an-ni'ima, wato ni'ima. Ni'ima wato wani falala ne wanda Allah maɗaukin sarki ya yi mabayi, kuma babban ni'ima, babban falala da alkhairi. A koyaushe muna yin karatu ko muna karantawa a cikin suratul Fatiha a dukkan karatunmu na sallah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wato muna cewa Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya datar da mu hanya madaidaiciya. Wacce ce hanya madaidaiciya? Ita ce hanyar wa'inda Allah ya musu ni'ima. Ashe ka gani hanyar wa'inda Allah maɗaukaki ya musu ni'ima abin falala ne, abin ɗaukaka ne, abin kuma dacewa ne kowa ya neme shi, ya kuma fahimci wannan ni'iman, sannan kuma ya yi abin da zai samu wannan ni'iman, sannan kuma ya ci riban wannan ni'iman, sannan ya fa'idantu da shi. A Allah madaukakin sarki yana cewa siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hanyar wayanda Allah ya musu ni'ima ba hanyar batattu ba, ba kuma wanda aka yi fushi da su ba. To su wane ne ko kuma menene ni'iman? A shi mutum ko kuma mu gaba ɗayanmu, wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna da wasu falalola da ainihin ɗaukaka wanda babu shi ga sauran al'umma da sun ka gabata. Kun ga wannan shine falala. Shi yasa wani al'umman ya ga muka ga dacewa mu fito da ni'iman da Allah ya mana mu wayannan al'umma mu santa. Don haka zai yiwu ka ɗauki zinari ko ka ɗauki wani abu nafis mai daraja, baka san darajar shi ba. Rashin sanin ka da darajar shi ba zai sa ka riƙe shi da muhimmanci ba. Amma a lokacin da ya zama ka san menene muhimmancin shi da darajar shi, za ka riƙe shi da ƙarfi da sauransu. Don haka misali, wani jami'i ne ya zo wuri, baka san kowa ne ne ba, amma yana sanya aljihun shi ya fito maka da bitaka din shi, wato identity card din shi ko, sai ka ga al'amarin din ta canza. Me ya sanya? Saboda wannan falala da ɗaukaka da ni'iman da yake da shi. To don haka yana da kyau ni da kai da ke da kowa da kowa ya fahimci irin ni'iman da Allah maɗaukin sarki ya mashi, ya gane ko shi wane ne, kuma ya san wata irin ni'ima ne aka yi mashi, kuma da menene zai fa'idantu da wannan ni'iman, sannan kuma menene izan bai yi abin da ya dace ba zai faru gare shi.
Don haka mu al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ni'imta mu da wasu ababuwa da yawa. Da farkon su akwai ni'ima na farko wanda Allah ya mana, shine kasancewan mu mutane. Kasancewa mene? Mutane. Wannan babban ni'ima ne. Allah yana cewa walaqad karramna bani adama ko wa hamalnahu fil bahri wal bahri. Hakika mun karrama dan adam, kuma muka ɗaukaka shi a tudu, kuma muka ɗaukaka shi a kwari. Wato ɗan adam yana birbishin kowane halitta. Aljani yana ƙarƙashin ɗan adam, dabbobi suna ƙarƙashin ɗan adam. Bilhassali ma ana ce musu bahimatul an'am. Wayannan dabbobin ko an halicce su ne domin mene? Domin fa'idantuwa mu, mu ni'imtu da su. Suna gudun su da rayuwansu da lafiyansu. Mu ɗin nan mutane za mu kama su mu yanka su, kuma ba mu yi laifi ba, kuma mu ce su mun yi laifi. Kaga wannan wani falala ne wanda Allah madaukin sarki yayi mana a lokacin da inda wanda ya fi ka girma kai zai kama ka ya yanka ka, shi ya yi maka mene? Ya yi maka ba daidai ba. Amma ku ji ba ku gani, duk gari yanzu gashi nan mafi yawancin loko lungu ga raguna nan an baza su, sabida wane ne? Sabida mu ne. Za mu yanka mu ci. A lokacin da mu inda za a mana yanayin haka, za mu ci a mana mene? Ba kyautata mana ba, a mana zalunci. To don haka kasancewa mu a matsayin mutane, wannan wani babban ni'ima ne. Don haka muna gode ma Allah, ko kuma ya cancanta mu gode ma Allah akan wannan ni'ima da Allah ya mana na kasancewar mu mutane. Sannan kuma ni'ima na biyu wanda Allah madaukakin sarki ya yi mana shine bayan kasancewar mu mutane kuma muka kasance mene? Musulmai. Wannan babban ni'ima ne. Don haka ka waiga ka gani, wani ya fi ka fikira, ƙarfin tunani da hankali da kuɗi da ababuwa mabambanta, amma fa bai zama musulmi ba. A kai gashi kana ƙasa da shi a bisa wayansu ababuwa, amma Allah maɗaukin sarki ya zaɓe ka, ya sanya ka a cikin musulunci. To kaga ka kasance a cikin addinin musulunci babban ni'ima ne, don a lokacin da ga wayansu can, kuma ka gane ƙarfinka da dubaranka ba shi ya samar maka da wannan ni'ima ba. Allah maɗaukin sarki shi ya maka wannan ni'iman kasancewanka musulmi. Allah maɗaukin sarki yana faɗa cikin Alkur'ani yana cewa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wato tsarin Allah maɗaukin sarki da ya tsara shine a yi mashi da'a, a zama musulmai, a zama masu miƙa wuya da da'a da bauta mashi. To amma kuma ba kowa ne yake kasancewa cikin wannan ba. Da haka wayansu yanki ne kankane suke kasancewa, amma da yawa ba su zamo masu yin wannan kasancewa a cikin wannan tsarin na zamowa wurin yin wa Allah da'a da yin mashi da bin addinin musulunci ba. Shi yasa Allah yake cewa walakinna aktharan nasi la ya'lamun. To da haka dan uwa, a kasancewanka mutum musulmi gashi, a kasancewanki musulma ga kinan, a kasancewan musulmai wani ni'ima ne wanda Allah subhanahu wataala yayi mana a lokacin da idan ka kalli tarihi irin yadda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya dinga gogoriyo da ƙoƙarin na kusa da shi su zama musulmai, amma da yake Allah bai kaddara masu ba, bai yi ba. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da aka haife shi, baffansa Abdul Uzza shine Abu Lahabin ko yayi farin ciki na haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har yana da baiwa, ya yanta baiwan musamman domin ta zama mai hidima ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alal aqalla ko wannan bai yi wani abu na muhimmanci ga Annabi ba, amma da Allah bai kaddara zaɓin shi zai ni'imtu da wannan ni'imar musulunci ba, me ya faru gare shi? Da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah ya saukar mashi da wahayin isar da sako. Annabi ya tattara al'umma ya kira su, kuma suka tabbatar da gaskiyan shi da alkhairin shi, ba su taba jin yana da wayansu kurakurai ko tuntube ba.
Amma da yake suka zo ya bayyana musu babban abin da ya fito cikin bakin Abu Lahabin fa, tabban laka alihadha jama'atana, eh, domin wannan ka tara mu, ya watsi da al'amarin. Da yake Allah bai kaddara zai ni'imtu da wannan ni'ima na musulunci ba, kuma ya faɗa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya mayar mashi da raddi: tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Kun ga wannan yana nuna mana idan baka samu musulunci, ni'iman musulunci ba, to dukkan abin da kake da shi na dukiya, na mata, na arziki ba zai amfana maka komai ba. Kun ga Abu Jahalin ga Abu Lahabin, tun tale-tale mutum ne mai arziki, har ya mallaki bayi, har ya iya sacrifice, zai ba da bayin domin su yi ma jagoran addini Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hidima. Amma fa shin ya amfane shi? Bai amfane shi ba. Allah madauki sarki yana cewa ma agna anhu maluhu wa ma kasab, innahu imru'un ghaniyun muktasibun. Shi mutum ne wanda yana da yalwa, yana da arziki, kuma Allah ya tabbatar da cewa shi ba mutum ne mai zaman banza ba. Muktasibun, mutum ne mai sana'a, yana nema, ba kallun alan nasu ne ba. Amma Allah madaukakin sarki yake cewa ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Kar ku mance, har ila yau yana daga cikin mu gane ni'ima na musulunci, wani baiwa ne wanda Allah ya baka ka fahimce shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam addu'a ya dingayi, Allah ka ainihin karfafi musulunci da musuluntan Umrain, Umar guda biyu, Amr bin Hisham da Umar bin Al-Khattab. To ku duba da Allah ya sanya Umar bin Al-Khattab shi zai fa'idantu da wannan ni'imar musuluncin, ya kuka gani? Amr bin Hisham ya fa'idantu da shi, sai ya zama ba ma ana ce mashi, sai ya zama an kawar da Amr bin Hisham. Da ni da yawan ku gaba ɗayan aka ce wa'ansu su gaya mana wane ne Amr bin Hisham, wasu ba su san kowa ya shi ba. Yana da ƙwaƙwalwa, innahu imru'un zakiyyun jiddan, mutum ne mai ƙwaƙwalwa sosai da sosai. Shi yasa ma ake ce mashi mene? Abal Hakam, wato babban mene, baban mene? Hikima ko baban ilimi. Alhakam ilimi ne, domin Allah madaukakin sarki ya istimali alhikima cewa yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kaseera. Allah madaukakin sarki yana bayar da ni'imar shi ga wanda yake so, kuma wanda ya bashi ni'ima na ainihin hikima, hakika an bashi mene? Alkhairi masu yawa. To don haka wannan sabi da ni'iman da Allah ya mashi na hikima da ilimi, ana ma ce mashi baban hikima ne. Kamar yadda kun ka sani da ni da ku gaba ɗaya, idan mutum yana da naira, ana neman a nuna eh yana da naira, me ake ce mashi ba? Baban naira ko? Domin shi yayi kai kololuwa wurin naira. To haka ake ce ma Amr bin Hisham Abul Hakam, saboda kololuwan hikima da yake da shi. Amma da Allah bai kaddara mashi ni'imtuwa da wannan ni'ima na musulunci ba, sai ya zama ya yi fada da addini, sai Allah bai kaddara mashi shiga musuluncin ba, sai sunan ta canza daga Abul Hakam ya koma Abul mene? Abu Jahal. Kila yanzu kun san sunan shi Abu Jahal, shi ya fi shahara gare mu ko? To amma sunan shi menene? Abul Hakam. Asalin sunan shi mene? Amr bin Hisham. Me ya sanya bai samu wannan darajar ta ci gaba gare shi ba? Saboda rashin kasancewar shi musulmi. Idan muka bi yana da yawa, za ku iya fahimtar cewa ashe musulunci ni'ima ne babba da ka tsinci kanka a gare shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aiko Sayyidina Ali, Allah shi kara mashi da yadda, da ya je yayi shela da cewa dukkan wani wanda ke garin Makka ya mene? Ya fice. Sabida mene? Bai dace ya zama su kasance a garin Makka ba, ba musulmai ba ne. Haka nan ire-iren gine-ginen nan masu albarka da alkhairi, masallatai wanda su ne sha'irillahi al'akbar fil ard, baya halasta gare shi ga dukkan wani wanda ba musulmi ba ya shigo, balle ma ya shigo ya raya ta. Innama yu'ammiru masajidallahi man amana billahi ko wal yawmil akhir wa amana wal yawmil akhir wa amila salihan. Masu wanda aka ba su daman su shigo masallaci su raya shi kuma su fa'idantu da alkhairi, to su ne masu imani. In aka ce man amana billah, ba kawai ana nufin musulunci ne ba. Idan aka ce al'imani wahda, in aka ce imani ita ɗaya a wuri kaza, a wuri ɗaya, to ana nufin mene? Ciki da wajen.
Ana nufin musulunci, ana nufin imani. In kuma aka ce musulunci, ana nufin mene? Musulunci ana nufin imani. Idan aka faɗe su guda biyu ne a lokaci ɗaya, shine kowanne yake ɗaukan tamyizi daga barin kowanne. Mun gane ko? Idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, bai takaita kawai masu imanin ba wai banda musulmai, musulman ake nufi, masu imanin ake nufi. Amma a lokacin da guda biyu kalmomin suka yi haɗayya, suka yi tarayya a wuri ɗaya, shine kowanne zai ci mene? Gashin kanshi. An gane ko? Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani yana cewa mene? Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kun ga cikin ibara din akwai al-iman, akwai al-islam ko? To don haka a kowanne nan sai ya kama gefen shi da gefe. Allah ya sa mu dace. Don haka yan uwa, da ni da kai, kasancewa masu imani wani ina ne babba, wanda kuma mun samu shimfiɗa ne na farko wanda akan shi ake yin komi da komi. Don haka matuƙa ya zama babu ainihin asasi, babu ainihin shimfiɗa, ba a yi harsashi mai kyau ba, duk abin da aka samar da shi zai mene? Ba zai zauna ba. Mun gane ko? Shi yasa aka ga a musuluncin ma ake cewa mene? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dukan wayansu bautan da ake yi, dukan wayansu ababuwa da ake a kawar da su, sannan a kawo mai kyawu din. To don haka musulunci shine farkon abin da zai zama ya sanya ayyukanka da kai kanka a auna ka. Idan babu wannan babu. To da haka yan uwa, wannan ni'ima na musulunci da Allah ya mana ya zama wajibi a gare mu mu gode mashi da irin abin da ya cancanta na godiya. Allah ya sa mu dace. Sannan ni'ima na uku wanda Allah madaukakin sarki ya mana shine a kasancewa mu kuma musulmai, ya kasance mu muka zama cikin mafi alkhairin al'umma, shine al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuntu khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil mu'min wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah madaukakin sarki yana cewa ku ne mafiya alkhairin al'umman da Allah ya fidda su a bayan ƙasa. Kuntu khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Ku ne mafiya alkhairin al'umman da Allah ya fitar da su linnasi finnasi, a duniya gaba ɗaya mutane, al'umman nan ku al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ne mafiya alkhairin al'umma da Allah ya fidda su gaba ɗaya. Kuma aka ce aka fidda mu muka zama alkhairi domin mutane, ko kuma muka zamo alkhairi cikin mutane, duk wannan ma'anan yayi. Yaya kakan nemo wanda ya fi alkhairi ne maka shaida, ko kana nemo kaskantacce ne maka shaida? A kana neman mai alkhairi ne maka shaida. Da ni da ku gaba ɗaya kun sani, idan aka ce kawo shaida ba za ka ɗauko su ba, ba za ka ɗauko shashasha ba, kana ɗauko wanda idan ka kawo shi kawai kafin ma ya fara magana da an kalle shi za a ce da gaske ne, balle kuma ya buɗe baki, balle kuma a sanya yake. To don haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa mene mu al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu za mu yi shaida ga al'ummai da sun gabata. Za a tambayi Annabi Musa, Annabi Isa da sauran annabawa da sun gabata akan sun isar da sako, za su ce sun isar, za a ce da su waye shaidan su, sai su ce al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga ga annabi yana ƙarfafa saƙon shi da ni da kai da mu al'umma ne Muhammad. Don haka wannan ba daraja ne gare mu ba, wannan ba daraja ne gare mu ba. Wa kaifa idza jinaka, wa kaifa idza jina ka bi shahidin wa jinaka ala haula'i shahida. Allah na tabbatar cewa za a taho da al'umma su shaida ma al'umma, mu al'umma za mu shaida ga annabawa, annabi zai shaida ga al'umma gaba ɗaya. To da haka ƴan uwa, al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce mafiya alkhairin al'umma gaba ɗaya. Wannan ni'ima ne sosai. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisai mabambanta ya tabbatar mana da haka, yana gaya mana cewa an ba shi wayansu ababuwa wanda ba a baiwa sauran al'umma ba. Mu ne muka ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ba mu juma'a ɗin nan. Wannan juma'an yana daga cikin fifikon da muka samu akan sauran al'umman da ba su samu ba.
Al'umma Yahudu da Nasara an ba su Juma'a, suka ce a'a. Nasara suka ce su me suke so? Ranar Lahadi. Yahuda aka ba su su ma Juma'a, suka ce a su suna su mene? Ranar Asabar. Mu kuma Allah madaukin sarki sai ya fifita mu da ranar mene? Aljuma. Yawmul safti, yawmul ahad, mu kuma sai muka samu mene? Yawmul juma'a. Wane ne ke gaba? Aljuma shi ke gaba, sannan ma za a fara sabt ɗayan. To don haka da ni da ku gaba ɗaya mun san mahimmancin yawmul juma'a, shine idi na mene? Na mako, idi na mako. Kuma saboda mahimmancin shi da girman shi ne ma har idan ya kasance ranar idi ya haɗu da ranar juma'a, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idi guda biyu sun haɗu, kuma ya tabbatar da cewa mu ba za mu yi sanya da sakaci mu ce ba za mu zo juma'a ba domin idi sun haɗu guda biyu, duk cikansu guda biyun za mu yi. Haka ne koyarwar Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa inna la mujammi'un. Don haka dalilin ku ina mana tambayi, idan juma'a ya haɗu da ranar idi, karka ce ba za ka yi ɗaya ba, ɗaya za ka yi, haɗa ka yi su, domin kai in aka ce ga abin da Annabi ya yi, wane fi dacewa kai? Kai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin da ni da kai kowa ya tabbatar idan aka ce ga 1000 wannan masu dattijan guda biyu, ga 200, me yake da shi? Hoton me yake da shi mai 200? Ina ce ba rawani ba ne? Ba Sardauna ba ne? To kowa ya san Sardauna da darajar shi da mahimmancin shi ya fi wancan mutane guda biyu. Amma ana zuwa aka ije su aka ce ɗauka ɗaya, wane za ka ɗauka? Za ka kalli wancan da rawani ne don Sardauna ne ka ɗauka ka bar wancan? Saboda mahimmancin. To da ka yan uwa, ka yi guda biyu da idi na mako da idi na shekara ya fi ka ce ba za ka yi waɗayan ba. Wannan juma'a ba ce mai mahimmanci wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya mana mafi alkhairin yinin da rana ta fito a cikin da ita ce ranar juma'a. Kuma a cikinta Allah yana gafarta zunubai, a cikinta aka halicci Annabi Adam, a cikinta ya tuba ko a cikinta aka gafarta mashi, sannan kuma ba za a yi tashin kiyama ba sai a cikinta. Kuma a cikinta akwai wata lokaci wanda bawa bai dace da ita yana addu'a face Allah ya amsa ba. To da haka juma'a mafi alkhairin yini ce, yana daga cikin falala da aka yi bai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sauran al'umman ba ya ba su ba. Sannan kuma har ila yau idan ba nasare ko ba yahude zai yi bauta, to dole sai ya je wurin bautan shi, sai ya je wuri ɗaya, sai ya je toci ko kuma sai ya je ina wurinsu. Kun gama rashin yalwatiwan wurin shi yasa ba mu san ina ne wurin bautan Yahudawa ba, kusan ƙwaya ɗaya ne yana can. So su ko da sarrafa coci ne. Amma mu fa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana cewa waju'iliya liyal al-ardu masajid, ko an sanya min ƙasa ta zama mene wurin sallah a gare ni. Duk inda na zama ya faru zan yi sallah a wurin, kuma zan bige shi ta zama mai tsarki, tuhuran wa masjidan, ko da ko shekara nawa ne. To su ko ba za su yi sallah ba sai a ina, ba za su yi bautan su ba sai a wayannan wuraren ƙwaya ɗaya. Kai ko an baka daman ko ina ka yi sallah, jami'i ne kawai aka ce ba za ka yi shi ba sai ka zo ina masallaci. Domin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana daga cikin sunnonin Siriya da ya koyarwa al'umma shine a yi sallan jami'a inda ake haɗuwa ake kiran sallah. Har yana cewa idan da za mu bar wannan masallacin mu kuma mu yi salloli a masallatanmu, to da mun bar sunnan shi, kuma da mun bar sunnan shi da mun mene, da mun halaka. Don haka yana daga cikin falalan da al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka samu, su ko ina wuri ne mai tsarki kuma ko ina masallaci ne. In babu ruwa za su buge shi su yi mene, su yi taimama. Kuma in babu ruwa za su yi tsarki, za su yi, suna da damar yin istijmar kuma suna da damar yin istinja. In babu ruwa ka yi najasa, kana amfani da dutse ko ƙasa, ka samu tsarkaka. To da ka yan uwa, falalolan suna da yawa wanda aka baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana bayanin cewa Annabi Musa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya duba ya gani, aka ce akwai al'umman da idan sun yi sabo suna faɗe da zancensu Allah ya gafarta musu, da baka Allah ya gafarta musu.
Amma shi sai ya waiga ya ga nashi al'umman su ba da baka ba, sai an ɗanɗana musu. Idan suka yi sabo, mai Allah yake cewa? Faqtulu anfusakum, ko ku kashe kawo kanku. A lokacin da suka bauta ma dan muriki, mai Allah ya yi musu? Sai Allah ya sauka da duhu ko? Sai ya ce mene? Ku kashe kawo kanku. Ko kuma a wani kissan aka ce wanda ya bauta ma dan muriki sai hada shi da dan uwan shi wanda bai bauta ma dan muriki ba, aka ce kashe shi. Sai da sun ka kakkashe junansu, sannan ne Allah ya ce an anshi gafarin ku, an anshi tuban ku yanzu. Amma mu ku annabi Muhammad muka ci albarkacin shi, mu al'umman annabi, da zaran abu ya faru mun aikata ba daidai ba, muna faɗan kalman astaghfirullah wa atubu ilaihi, an gama. Da ni da ku muna da bayanin hadisin nan mashahuri wanda wani bawa ya kashe mutane guda 99, ya je ya nemi fatawa wurin wanda ba shi da ilimi sai bautar, ya ce ba maganan tuba, ka kashe 99, komai na zai faru da kai. Sai ya kawara da shi ya zama na 100. Daga bisani sai ya koma ya samu wani bawa mai ilimi da bauta, ya tambaye shi, sai ya ce waye sai ya sha makance bawa da mene? Da tuba. Don haka Allah zai anshi tubanka, amma ka yi bar gari na ainihin sabo, ka je gari na mene? Na bauta. To abin da ya faru kenan, da kasadi da ninyan shi ya tafi garin alkhairi, bai ma riga ya kai ba, Allah ya anshi kwanan shi, Allah ya gafarta mashi. Mun ci albarkacin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ire-iren wa'annan ababuwa da ke nuna khairiyya na al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suna yawa, suna da yawa. Dan haka kana cewa astaghfirullah wa atubu ilai, kai kana cewa astaghfirullah tana da falalan da za ta cika mene? Inda za ka zo da cikin sammai da ƙasai na zunubi, ka zo da ainihin istighfarinka ba tare da kayan shirka ba, za ka ci albarkacin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah zai gafarta maka. Da haka yan uwa, kasancewar mu a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu gode ma Allah, domin Annabi Musa al'umman shi sun zama idan sun yi najasa ya shafi tufafinsu ko ya shafi jikinsu, ba sa tsarkaka daga wannan najasan sai an guntula wurin an cire, sai an cire wurin. Amma mu ƙofa ana sa ruwa aka wanke shi shike. Alkhairan suna da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. To da haka yan uwa, kasancewa mu cikin al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata ni'ima ne babba, sabili da shi mun zo a karke da shekaru 'yan kankani 76, amma kuma za mu yi aiki sabida wa'yansu munasaba da kasancewan annabin namu, sai ka ga mene Allah ya fifita mana. Annabi Nuhu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya yi da'awa, ya yi kira, bayan da ya haɗa ainihin shekara 40 ba su amsa mashi ba, sai da ya kai shekara nawa? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Sai da ya zauna cikin su shekara 50,000 ne babu, ba su yi imani ba. Allah ya halakar da su da aiko ruwan tufana. Kun ga dubu babu 50 ga 40, an samu kusan 1000 ko aka halakar da su, kuma ya ɗaura rayuwa. To ka gaya mini, ya za a yi mu kamo su, mu da gaba ɗayanmu shekarunmu bai wuce 60 ba ko 70, kankani muke wuce haka, kuma da yawanmu kafin ma mu kai 50 da wani abu mun yi rauni. To ya za mu kamo wancan? Ana nuna cewa wata ta zo wurin Annabi Musa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa ‘ya'yanta suna yin wabi, ya roƙa mata Allah su rinka zama. To ‘ya'yan nan ɗaya yana yin shekara 200 ne ya rasu. To ya za mu kamo su? Ga annabi ya ce mafi alkhairinku shine wanda rayuwa ta tsawo a gare shi, ya aikata aikin alkhairi cikinsu. Rayuwarmu ba ta da tsawo kamar nasu, balle mu kamo su. To don haka sai Allah ya albarkaci mu da ni'imta mu da kasancewan cikin al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ainihin falalola da ninki na ainihin wasu munasaba. Cikin su akwai wayannan kwanaki guda 10 da muke da shi, wanda annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana yin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara mashi yadda, yake cewa ma min ayyam amal salihu fi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wayansu kwanaki wanda ayyukan alkhairi cikin su Allah ya fi son su kamar irin ayyukan alkhairin da zaka yi su cikin wayannan kwanaki guda 10.
Sahabbai suka tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, har jihadi a cikin ɗaukaka kalman Allah? Annabi ya ce har jihadi domin Allah, sai dai idan mutum ya fita da ran shi da dukiyan shi duk babu wanda ya dawo, to shine fa ake tunanin za su yi kankan in ma za su zai ɗin matso, duk abin da ka mallaka ya kare, kai kanka ka kare, ba ƙaramin aiki ne ba. Da ni da ku mun san jihadi ba ƙaramin aiki ne ba. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yarzuqun. Jihadi babban al'amari ne. Shi yasa sahabi da ya rasu wurin jihadi ya ga abin da aka taltala mashi na fa'ida, sai ya nemi a bashi daman ya zo ya gaya ma al'umma don kowa ya jihadi ya je ya samu wannan falalan. Idan kai niyyar alkhairi, Allah zai iya isar maka koda baka aiwatar ba. Domin wannan sahabi ya nemi a bashi dama, amma Allah bai kaddara zai bashi dama ba, amma sai Allah ya ɗauki gabarin isar da abin da ya so ya isar. Shine ya saukar da wannan aya cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yarzuqun. Wannan fata ne da wannan yaso ya isar, sai Allah ya ɗauki gabarin isarwa ya isar mana gashi. To don haka da wannan muna fahimtar ashe duk wanda ya jihadi babban falala ne. Wannan takobi ma ana cewa da ake ɗagawa, to yana hana cewa ma a mutum tambayan kabari. Da ni da ku duk mun riga mun san falalan jihadi. To amma kuma aka ce idan mutum yayi jihadi ba zai kai aikin alkhairin da mutum idan ya aikata shi a cikin wayannan kwanaki guda 10 ba, sai dai ya je ya jihadin a rasa shi, kuma dukkan wani abin da yake da shi a rasa. Ka gane fa, duk abin da naka ne ka rasa, na dukiya, na yan uwanka, na kai kanka gaba ɗaya. To ashe ka gane aikin alkhairi a wayannan kwanaki guda 10 da muke ciki ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma ana gaya mana domin mene? Mu zaburorin aikatawa. Domin matuƙa ba mu aikata ba, ba mu nema ba, me fa'idan? Kana zaune aka raba aka samu, kai baka sama ba. Don haka ka samu dama amma baka yi amfani da dama ba. To don haka yan uwa, mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu fa'idantu da wannan falalan. Ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani sai wa sahabbai ɗaya ya rasu a wurin jihadi, ɗaya kuma bai rasu ba sai da shekara ta zagayo bai bacci ba. Ma'ana ya fa'idantu da ayyuka, dukkan wani munasaba na aikin alkhairi baya bari. Ramadana zai taho da shi za a gogoriyo wurin aikata alkhairi cikin shi. Irin wayannan kwanakin guda 10 da shi za a yi ta kai da komo da dukkan munasabobi. Sai ya rasu a gida ba a wurin jihadi ba. Sai ɗaya ya yi mafarkin su duk cika a gidan aljanna, amma aljannan wanda ba a wurin jihadi ba ya fi girma. Sai yake mamaki. Annabi ya ce me abin mamaki? Ai wannan rayuwa da Allah ya tsawaita mashi, wayannan manasubobi din ya fa'idantu da su, yayi aiki a cikin su, shi ya kambama mashi wayannan ayyuka. To don haka da ni da kai, wannan ni'iman da Allah ya mana na rayuwa da kasancewa mu a irin wannan yanayin, haka nan za mu takaitu kawai mu rinka cewa na'am na'am na'am, aiwa, ba za mu fa'idantu da aikata aikin alkhairi cikin sa ba. To da haka yan uwa, wannan ni'ima na kasancewa mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babban ni'ima ne a gare mu. Don haka mu fa'idantu wurin fa'idantuwa gare shi. Sai kuma wanda yake haɗe da shi shine mun ji kasancewa mu ni'ima na kasancewa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to sai kuma ni'iman aikin alkhairi. Mun gane ko? Wato ka kasance cikin al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma kuma fa baka yi aikin ba. Da haka ina fa'idan shi? Babu fa'ida. Yanzu muka ji a karatunmu muna cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Allah ka shiyata da mu hanya madaidaiciya, shine hanyar wanda kai musu ni'ima. Su wane ne Allah ya musu ni'ima? Wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ko kuma Allah madaukakin sarki yana gaya mana wa may yuti Allah wa rasul, duk wanda yayi da'a ma Allah da manzansa, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to su suna tare cikin ayarin wa'anda Allah ya musu ni'ima. Ashe akan fa'idantu da wa'annan ni'imomin ne, da cin ganiman wa'annan ni'imomin ne, da yin mene? Da yin aiki. Shi kuma ba duka irin aikin da kaga dama za ka yi shi ba, wani irin za ka yi?
Irin yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi. Man yuti Allah wa rasul, wanda yawa Allah ta'a. Allah ya ce kaza ayi, ka yi shi. Allah ya ce kaza a daina, ka daina. Man yuti Allah wa rasul, da kuma yin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ta'a. Mu duba man yuti Allah wa rasul, aka yi atafi kawai, aka yi atafi, ka yi wa Allah ta'a, ka yi ma annabi da'a. Kamar nan yana mana bayani shi kan shi ma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba nashi yake yi ba, ba nashi yake bi ba, yana bin abin da Allah maɗaukin sarki ya umurce shi. Shine ma'anan man yuti Allah wa rasul. Kuma a wani wurin ma an gaya mana ko da annabi ya gaya maka bai ce Allah ne ya ce a yi ba, domin a wannan siyaki na ibaran wannan ayan ba tana nuna annabi nashi ne ba, a ana nuna ka bi na Allah ne ba na annabin ba kai tsaye a wannan ibaran. Mun gane ko? Amma wayansu ibaran kuma suna nuna mana cewa in dai annabi ya ce a yi, ba sai ka tsaya ma ka tambaya ba menene Allah ya ce a yi. An gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Kun ga a ce ba ce can wa mai yuti Allah wa rasul ba. To kowane ibara ko kuma siyaki ko kuma menan tarkibi idan ya zo a yadda ya zo yana ba da nashi mene ma'anan mai zaman kansa. Mai yuti Allah wa rasul, kun ga kama nan ana cewa ne shi ma manzon dole zai yi irin na Allah subhanahu wataala ne, ba zai creating din nashi da kanshi ba. Kuma tare da kasancewan annabi in ma ya ce gaza ba sai ka saurari shin Allah ne ya ce a bai ba, shine ati Allah wa ati rasul. Amma ni da kai da wa'insunsu idan suka ce a yi, to sai a duba a yi rufarin ɗin shi a gani shin irin na Allah ne, irin na manzan Allah ne. In ba haka ba za a yi ba. Shine ati Allah wa ati rasul wa ulul amri, ba ce wa ati ulul amri ba. To da ka yan uwa mu zamo masu bin umarnin Allah maɗaukin sarki wurin yin ta'a ga abin da ya umarni ya aikata da da'a akan abin da ya umarni a hannu a hannu. To idan muka yi haka, to shine za mu zama cikin wanda Allah ya ni'ima a gare su. Wato kaga mun fa'idantu da wancan ni'imomin, ba kawai mun anshi ni'iman ba ne, a ni'iman ya zama ya shige mu kuma mun amfani da shi, mun fa'idantu da shi. Man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, to su ne suke cikin wa'inda Allah ya musu ni'ima. Kaga su ne siratal ladina an'amta alaihim ɗin nan kenan. Su wane ne wa'innan? Alladina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, su ne annabawa. Don haka annabawa Allah shi kara musu tsira da aminci a wayancan ni'imomin da muka faɗe su, sun fa'idantu da shi, sun ganimantu da su, sun kasance a cikin shi kuma sun aiki da shi. Alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin, sai siddiqai masu yawan gaskata abin da Allah madaukakin sarki ya mene ya saukar, annabawa suka taho da shi. Kun ga cikin su akwai Abubakar Siddiq ko da Nana Aisha Siddiqa, ga Maryam can ma Siddiqa. Don haka ashe kaga zamawa annabi da ni da kai da ke da wa'insu ba za mu zamo ba, saboda Allah madaukakin sarki yayi wannan zaɓen ya gama. Allah kustafa minan nasi rasulan, ko Allah shine ya zaba cikin mutane annabawa, kuma ya saba wa'insu cikin mala'iku annabawa. Ya riga ya gama zaɓen, an rufe zaɓen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siddiqai kuma zaka iya zamowa yanayin aikinka ko da dagewanka, domin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa yana cewa mene? Alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa ma yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi as-siddiq. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana ta ƙoƙarin yin gaskiyan har a wurin Allah sai a rubuta shi mene? Siddiq. Zama aikinka gaskiya, zancenka gaskiya, kai da komanka gaskiya, to sai ka zama minan nabiyina was-siddiqin. Anan ashe ana yin iktisabi din shi, ana iya zamawa mai gaskiya. Amma annabta ba iya zamawa. Menene annabta? Shine ka zo da labarin gaibi, ka ce Allah ne ya ce kaza, ayi kaza da kaza da bayaninka.
Minan nabiyina was-siddiqina, sai mene? Wa shuhada'i ko? Sai shahidai. Shahada shine shaidawa, gazgatawa a wurin jihadi, aje a kashe ka. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zaburar da sahabbai, Allah shi kara musu yadda, yana nuna musu irin abin da ke cikin gidan aljanna na falala da morewa da daɗi. Wani sahabi yana cikin sahu na jihadi, yana cin dabino, ya ji wannan falala da annabi yake faɗa. Annabi ya zabura. Wannan sahabin haka ya zo wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana izan na shiga na yaƙi a kashe ni zan shiga aljanna. Ya ce ƙwarai za ka shiga. Bai bari ya gama cinye wannan dabinon ba, na bakin shi bai bari ya haɗe ba, ya watsar. Sannan na hannun shi ya watsar. Me ya ce? Bakhin bakhin bakhin, bakh bakh bakh. Kaman ni da kai ne da muke a Hausa mu ce madalla madalla madalla, ta kai ta kai ta kai. Haka nan ya watsar da na bakin shi, ya watsar da na bene na hannun shi, kawai ya zabura, ya nufi abokan gaba, ya kashe arna da yawa suka karsa, sun kashe shi. Bai yi shahada ba? Ya yi shahada. Shin yan uwa, wannan ƙaramin jajircewa ne? Jajircewa ne. Wani ana cewa ga arna ko ga kaza, sai ya shige ƙarƙashin tsarin gidansu na kakan shi. To a su haka nan suka bar abin da suke ci. Akwai sahabi, Allah shi kara masa yadda, aure yayi, ya ma wahala kafin a aura mashi, sai da ya ta zagayawa gidaje aka ki bashi. Allah ya kaddara aka bashi da kyar, bisa sa bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya shiga ɗakin kawai ya ji ainihin kira na jihadi. Haka nan ya dago daga matan nashi ya nufi jihadin, har da janaba a jikin shi ma. Wallahi kashe shi aka yi dun neman shahada ɗin nan. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mashi wani take. Me yake ce mashi? Gasilul mala'ika. Domin an ɗauko shi ne aka cidda shi, ga ruwa a jikin shi yana fita, mala'iku suka yi mashi wankan janaban nan. Bai yi inzali ga iyalan nashi ba, ya tsallake ya tafi jihadi. Ƙaramin aiki ne wannan? Da ni da ku mun san annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna cewa mene, akwai wasu mutanen da aka yi musu sauƙin za a je jihadi, su ba sai an je da su ba. Laysa 'ala al'ama harajun wala 'ala al'araj harajun wala 'ala al-marid harajun. Wannan alqur'ani ya bayanin nan. Sannan akwai sunnan ma'aiki sosan ya ce hatta sabon aure za a yi mashi uzuri. An san kalubalen da ya sha, ya katange kanshi, bai yi zina, bai lalace ba, an mashi uzuri a wa'annan kwanaki 7 ya gwangwaje, saboda an san ya ci jarabawa. Yan uwa, mu yi haƙuri mu ci jarabawan nan fa. Kar ainihin shakhsiya ko kuma ainihin gariza insaniya ya kwashe mu jami abin da ba daidai ba, zai zama maka wabal a gaba. To aka ba da daman in wannan lokacin yayi, a'a, an yafe maka ababuwa. Amma shi haka nan ya daga ya tafi. Sannan mu duba, ba shi ba, akwai su kala-kala wanda sun ba mu abin koyi akan wurin jihadi, wurin shahada. Kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tambayi al'umman shi, me kuke kidayawa ne a shahidan al'umma na? Sai suka ce kaza da kaza. Ya ce a idan in dai ya zama haka ne wanda suka rasu wurin jihadi ne shahidai ko, to kun takaita wa masu shahada. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa wanda garu ya fada mashi shahidi ne, matan da suka rasu suna da mutu, suna da ciki ko, shahidai ne, wanda ciwon ciki ma ya kama shi rasu shahidai ne. Haka na annabi ya dinga faɗo su. Abin da ake nema ni shine shahada. Mai shahada? Shaidawa da gazgatawa. Ai shaidawa da gazgatawan da Allah zai ba da sakamako shi yasa mutum ya fuskanci yaƙin, duk kalubalen da ke cikin shi bai kalla ba, ya yi mu je mu gaba. To kai ma a gida idan kana da fatan wannan ko baka rasu ba, Allah zai iya tada kai a matsayin masu shahada. Khalid bin Walid Saifullah al-Masnun ya tafi jihadi, ba irin yaƙin da bai je ba, amma ya rasu a wurin jihadin. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi mentioning mutane guda uku su tafi yaki na mauta. Yace in wani an kashe shi wani, in wani an kashe shi wani, har sau uku, mutane guda uku. Yace ga jagorancin wane? Zaid. Idan zai ya rasu, Jafar bin Abi Talib, in Jafar ya rasu, Abdullahi bin Rawaha, duk cikansu Annabi ya faɗe su guda uku, ya ce wane ya rasu, wane, wane ya rasu nasu. Manzo ne fa da ake mashi wahayi, ya ce in ba wane, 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 me kake gani? Me kake gani? Wannan ƙaramin ƙalubale ne? Haka suka tafi, da suka tafi suka ga ayarin rundunar arna, wallahi sahabban su rikice, ina gaya maka. Ba kuma sun ce ba za mu yi yaƙin ba ne, kuma koma mu je mu nemo enforcement, a ƙarfafa mana gwiwa, jama'a su karu a gare mu fuskance su. Sabai suka ce annabin ya ce mu tafi, kuma wai sai mun je mun ƙara nemo maganar shi ya ƙara mana wani ƙarfi, ba zai yiwu ba. Wannan shine shaidan fa da ake gaya mana fa. Abdullahi bin Rawaha duk da wannan ƙalubalen ya rikice, bai rikice ba. Yayi na rikicewa ga mai waƙa. Yayi waƙe a lokacin, a cikin waƙen yana cewa ke rai, idan baki yaƙi ba za ma ki rasu, annafsu illan taqtili tamuti, in baki yaƙi ba za ki mutu ko da a gida ne. Don haka in ko mutum ya rikice za ka samu ma magana ana cewa gaba ne zai ce mene, baya ne, ana mata zai ce maza ne. Amma yana yayi waƙa da siyaki din shi, da ainihin sanya waƙa a cikin mene, mizani din shi. Kusan waƙa yana da mizanin da ake ije shi, ba sauran kamar nakan ne ba. A tsarin magana akwai a sher, akwai annatu. Sher shine wanda ake yin shi in stanza scale ko yadda yake stanza, ga nan ga nan. To haka nan yayi waƙar shi da ainihin ajazul bait da sadrul bait. Ba natsuwa ga wannan. Haka suka tunkari wa'annan annan kuma suka yaƙin, Allah ya ba su nasara. Duk guda uku nan, duk guda uku nan su rasu. Annabi shi da kanshi ya zagaya yana musu ta'aziyya a gidajensu, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Daga bisani yake ce musu to duk guda uku masu rasu, amma yanzu jagorancin ta koma wurin jagora, shine ya ga dacewa ba tare da an ambace shi ba akai ya riƙe, domin ya tabbatar zai iya. Don haka da ni da kai idan muka fahimci za mu iya, to kar mu ja baya, mu tsayu. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyya al-amin, ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Annabi Yusuf da ya ga dacewa ya ce a ije, kuma wannan matan ƴaƴan nan ko suka ce Annabi Musa zaka iya zo kai, haka ne? To ba a ja da baya in aka ga dacewa. Shi yasa Khalid bin Walid ya jagoranci yaƙin, kuma ya amsa ba da shigan shi, kuma ya amfani da ƙwarewan shi yayi abin da zai yi, ba jima ba Allah ya ba da nasara. Na bijiro wannan ne a matsayin shahada mu gane. To in Khalid duk wannan abin da yayi babu jikin shi inda bai samu sara ba ko suka ba, amma sai ga Khalid zai rasu a gida, a shimfida a gida, shimfidan matansa. Yake gaya ma al'umma a matsayin wasiya, gashi ya zo mana, ya kai can idanun matsorata. Ya ce babu wani yanki a jikina face ya kasance mene, ko dai an sare ni ko kuma an soke ni a wurin jihadi, amma yau gani a gida zan rasu irin mutuwan jaki a gida. To ya kai can matsorata. Don haka Khalid yana gaya mana ashe yaƙi, jihadi, fita ba shi ke kawo mutuwa ba, amma ana gane imani ko ba gane imani? Ana gane imani da wannan. Don haka baka ansa a matsayinka namiji sai an bijiro maka da wayansu ababuwa sannan a gane kai namiji ne. Haka ne ko? Kamar yadda zinare ba a gane shi zinare ne sai an sanya shi a wuta an gani ya yake ko? To don haka yan uwa, haka nan ma duniya ba a gane kai wane ne sai an bijiro maka da duniya, kuɗi. Yan uwa muna ganewa ko? To in haka bai faru ba, amma wannan scale ɗin da ake aunawa, to za a iya auna ka da su a ainihin wurin aikinka, da wurin sana'anka, da wurin ma'amala ɗinka. Idan ka riƙu da su, to kai ma ka yi shahada. Wannan burin da kai za ka yi, kai can ba ka yi ba, kai wannan, Allah maɗauki sarki zai baka ladan wayannan shahada. Abin da yasa na kawo wannan, ashe mu gane bayan iktisabi ɗin nubuwa, ba iya aiki da kanka ka samar ma kanka da annabta, amma za ka yi aiki da kanka ka samar ma kanka mene? Sadiƙanci. Za kuma yin aiki da hannunka ka samar ma kanka da mene? Da shahada. Me tsoron? Min alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Sai as-salihin, zama wa na kware. Mewa zama wa na kware? Sala, ka zama na kware.
Kuma zama wanka na ƙwarai ba ka zama wa na ƙwarai, saboda al'umman nan al'umma ne mene? Ahlus sunnati wal fuqari ke mana wal jama'a, yadullahi ma'al jama'a. Shi yasa aka ce mu zo mu jami'i, mu zo mu juma'a, mu zo mu sallan idi. Don haka an ce mu haɗu a ina? A anguwa, masjidil khamsu salawat ko? Aka ce mu zo mu haɗu a ina? A juma'a na sati. Kun ga mun karu anguwanni. A kuma ce mu zo mu haɗu a ina? A idi. Mun haɗu a ina? A gari. Haka ne ko? Sannan kuma aka ce mu zo mu haɗu a duniya gaba ɗaya, uwa suna can. Allah shi amsa mana. Shine rana Alhamis mai zuwa za a haɗe gaba ɗaya ko? Ba mu ce rai ba, Allah ka amsa mana. Yawmul Arfa duk fa yana cikin kwanaki guda 10 nan ne fa. A wannan yanayin Allah da kanshi yake alfahari ma mala'iku, ga al'umma na sun zo daga wurare mabambanta. Kai, mu al'umma nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna da alkhairai masu yawa. Shine ni'imomin da muka samu. Wai mala'ika ne ake yin taba ake mashi alfahari da kai. Bai dace ka gane darajanka da muhimmancinka ba? Shin ka san kana da daraja da muhimmanci? Meye za ka yi ka retaining ɗin wannan darajanka da muhimmancin naka? Aikin alkhairi, ta'atullah wa ta'atu rasulillah. Man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Wannan ba za ka iya ba. As-siddiqina fa za ka iya, as-salihin ash-shuhada za ka iya, na ƙarshen fa as-salihun. Ka zama na ƙwarai, ka aikata abin da aka, ka zama kana libzantuwa da ayyukan alkhairi, kana nisantar mene? Ayyukan sabo, kuma na kana kiran al'umma zuwa ga aikata alkhairi. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Don haka 'yan uwa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya tabbatar mana a bisa tambayan da aka yi mashi, anuhliku wa fina salihun, anuhliku wa fina salihun, za a iya halakar da mu, a juya ƙasa a kifa mu, muna sallah a masallaci, muna azumi, muna ayyukan alkhairi. Annabi ya tabbatar da za a iya yi mana haka. Amma idan ya zama muna ƙoƙarin aikata alkhairi ko muna kira zuwa da'awa wurin aikata aikin alkhairi, don an tashi halakarwa za a iya kawar da mu, ma za a hada da mu cikin halakarwan ba. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah bai zama yana halakar da mutanen gari al'umma ba in an aikata wani aiki na sabo, matuƙa mutanen garin suna mene? Suna gyara. Don haka baka ganin ana tsaya ka mene, ka ce ai ni tun da ban yi ba, ai ni ba ruwana. Ba haka nan koyarwar addini yake ba. Yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah ya siffanta bayan Allah na ƙwarai suna tsoron wani yini wanda ya kasance sharrin wannan yinin mai fantsama ne. Fitsari ne aka sa a ruwa a leda, wanda ya jefo shi kawai zai bata, zai bata har wanda ke mene. Shine in kaga ana aikata tsiya ka hana. Idan ba haka ba sai ka zo za ka shiga aljanna sai ka ji an dawo ka. Ya aka yi? Ai kaga ina yi. To kun ga anan karin magana ba washe da yi ba ko? Idan kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa ma ka mene? Ruwa. Bai nan ba. Eh, nan akwai gyara da yawa da ya dace a wurare ko, amma nan fa ya saba. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tawo ya ci da nashi karin magana, ai kaga gyara ai ko, cewa ya unsur akuka zaliman aw mazluma. Idan ka zo ka ci da al'umma dan uwanka suna fada da wani, ka rufe ido kai ka taimake shi. Shi yake zalunci ko shi ake zalunta? Haka karin magana Larabawa yake. Amma annabi sai ya gyara musu ya ce haqqun unsur akuka zaliman aw mazluman. Amma kai zaka kama hannun shi ne shi ne ke zaluncin. In ko ana zalunta shi kuma fa ka ba shi kariya. To sai mu gyara wannan karin maganar namu. Idan ka ga dan uwanka gemun shi ta kama da mene? Da wuta, ka yi ƙoƙarin shafa mashi ruwa, kai ma ka shafa mana ka ruwan. Kaga ka tsira, ya tsira. To in kai haka sai a samu kuɓuta. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewa idan Allah ya saukar da annoba, ita ma shahada ne, in ba kai ka jawo tsaya ba. Domin annoba tana faruwa ne ƙarƙashin mene? Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi dumma wa yafu an kasi. In kaga balla da ciwoka da fitina da bala'i ya afku a ƙasa yayi yawa, to ba komai ke haifar da shi ba, aikata sabon da muke yi. To in ana haka Wanda suka jawo sabon su suke da wannan fitinan da azaba. Amma kai kana ciki, kai ma ka ɗanɗana, to Allah sai ya kankare maka zanubai da shi. In ma halaka ne za a yi na annoban gaba ɗaya, ka mutu a cikin wannan yanayin, kai naka shahada ne, shi ko wancan fa wa ba ne uquba. Mun gane ko? Allah yana cewa mene? Wala nuziqannahum min al'azab al'adna duna al'azab al'akbari la'allahum yarji'un. Don haka mai aikata sako aka haifar da bala'i ya hada da shi, in ba ya tuba ne ba kafin, to shi ya fara ɗanɗana na farko ne kafin mene na gaba. Amma kai idan ta taho fa ta hada da kai fa, to kai zai zama kafara a gare ka, domin Allah ya ce wala tusibanna wala menene wala tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Idan musiba ta taho, ba kawai suka jawo ne kawai zai shafe su ba, amma ka tsayu wurin ƙoƙarin yin tambihi da fadakarwa. Idan ta taho, Allah yana da daman zai iya mene zare ka. An gane ko? Ya fidda kai irin fitar wanda za a iya yin ma zilin silin gashi a cikin garu ba gari ko kullu ko ba tare da ta shafi komi ba. An sha yin haka sau nawa? An sha yin haka sau nawa? Sahabi ya yi da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallama, zai fita sai addu'an fita. Aka ce ga angon ku can ya ƙone, ya ce wa banda nawa, banda gidana. Me yasa? Ni na yi addu'a, na yi da'a ga manzon Allah sai ya dame cin Allah su tabbata a gare shi, ai ko kuma bai konan ba. To haka nan ko da a moto ne, kai addu'an da za a yi na tahiya da abin da ya dace, sai ka ga an yi kullun kubula, ai ta mamakin yaya. Jiya nake jin wani na labarin suna tafi a Keke NAPEP, sun kauce ma ruwa, ashe inda suka kauce ba nan ne hanyar, ba nan ne gadan ba. Gaba ɗaya kawai keken ta yi ƙasa kawai ta buga, duk sun ji ciwo, an bugu a ƙirji, shi ya rasa yadda aka yi, Allah ya cire shi a gefe. Me yasa? Idan kai ma da'a, in kai wa Allah da'a, ai kuna ganin shine wancan ayan, mai yuti Allah wa rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Karfin shi ne ba shi fita cikin wannan da'a da yawa Allah da manzon Allah. Shin duk wannan bayani akan ni'imomin da Allah ya mana, shin wai muna ni'imtuwa da cin nasara, muna ganima ne, mun ganimci da su? To a wannan fili huɗu ba namu a taƙaice yan uwa, muna bayani ne ko mun yi bayani ne a taƙaice mu gane wai mu ko su wane ne. Da wannan kila a yanzu mun fahimci ko mu wane ne. Mu ne fa mutane fa, ba mu ne aka ce a yanka mu a ci kamar dabbobi fa. Mu ne aka ba mu daman mu yanka su mu ci mu more. Aka ce musu ma bahimatul an'am, dabba da uwanta suna tafe da 'ya'yansu, za mu bi su mu kama mu yanka. Kayi laifi? Kayi laifi? Kuma ka kawo a gida ma iyalai su ci har ka samu lada. To kai an sa maka irin haka? Haka aka ce ai maka? Wannan ba ni'ima ne ba wannan. Ka duba ka gani, in dai nagarta ne da abin da ya dace, wallahi wani annan ya fi ka, domin ba su saba alkawari in an yi ƙarfe kaza za su, in aka ce za a yi suna wurin, sai dai a zo a ci musu da karatu da kaza da kaza da kaza da zakakuranci da dacewa. To in dai a dace ne, kai da kanka za a ce wane ya dace. To amma kuma fa kai ne Allah ya datar da kai da kasancewanka musulmi. To da wannan ni'imar me ya dace? Istaujaba an yashkura almun'amul mun'am. Ya zama wajibi mutum ya gode ma wanda ya mashi ni'ima. Dole ne mutum ya aikata, dole ne wanda aka yi mashi ni'ima ya gode ma wanda ya mashi ni'ima. Wa mal jaza'ul ihsan ila al ihsan. Ba abin da ya dace ga wanda aka kyautata mai shi ma sai mene? Sai ya kyautata. Ko kai ka sani, aljaza'u min jinsil amal. In dai an kyautata maka, ka kyautata. Wallahi ko yaro ne ka kyautata mashi, ya san ka kyautata mashi, zai kyautata maka. To ku duba ku ga irin ni'iman da Allah ya mana. Wa in ta'uddu ni'matallahi La tuhsuha. Akan ni'iman da Allah madaukakin sarki yayi mana, idan muka ce za mu kididdige su, zai kididdigo? Shi yasa ma Allah madauki da ya tashi sai ya ce mene? Ta'alu atlu ma harama rabbukum alaikum. Abin da aka haramta aka ce ku zo za a yi muku bayani, dukan su kwayanni ne. Faɗa mana, sun kai 10? Gaya mana wanda aka hana su, za su kai 10 cikin tafinka? Ba za su kai 7 ba, sun ƙure. Amma ababuwan da suke ni'ima ne a gare ka fa, yanzu ka kawo 80 ko 100. Don haka mun fara, in Allah ya kai mu gaba za mu ci gaba. Alal akalla dai mu gane mu su wane ne, wani ni'ima Allah ya mana, kuma ya dace mu riƙi ni'iman, kuma da menene za mu fa'idanci ni'iman. Kuma da ni da ku kowa ya sani, idan abu ya ƙololuwa da kai, ka kai ƙarshen. Idan baka kai ƙarshen ba, ka bari ka sumtumo, me zai faru? Me zai faru? Za ka fashe ni. Muna roƙon Allah shi amsa mana wannan abin da muka yi kuskure, Allah shi gafarta mana. Abin da muka dace gare shi daga Allah ne, Allah ka ba mu ladan shi. Kuskure, Allah ka gafarta mana. Allah ka ainihin ba mu ikon aikata aikin alkhairi, kuma ya sadar da mu da alkin alkhairin da ake yi na wayannan watanni kwanakin. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, allahumma nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.